Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 28. Mami kuwa tuni ta dangana ta sake mai da dukkan lamuranta ga Allah. Ta ci gaba da kulawa da Daɗi da ke asibiti ita da Musaddiq. Kuma ba laifi yana samun sauƙi sosai don har maganarsa ta fara fita. Sai dai babu abin da yake faɗa an ba Ra'is ba. Wanda hakan ke sa dole duk yadda Momi ta kai zuciyarta nesa sai ta zubar da hawaye cike da tausayinsa. Dan ita kanta ta san tabbas babu wanda Daɗi ke so cikin yaransa sama da Ra'is. Sai gashi yau sanadin muguwan gatan da ya bashi ya zama silar jefa shi cikin wani hali, har da shi kanshi. A ɓangaren Rais kuwa tuni ya watsar da komai a ransa, ya rungumi ƙaddararsa da hannu biyu tare da yin addu'a ba dare ba rana akan Allah kada ya amshi ransa da nawayi da zuwa lokacin da wa'adin zamansa zai ƙare. Don ya wanke kansa a gare ta ko da kuwa ba za ta so shi ba. Mami da sauran 'yan uwansa kuwa sukan je duba shi akai-akai tare da kai mishi duk wani abu da yake buƙata na rayuwa, wanda ganin sauyin da ya samu a tattare da shi ya sama mata nutsuwa. Musamman yake zauna yana karantar da 'yan gidan kasan karatu tun da dama yana da iliminsa, haɗe da koyar da su darussan rayuwa. Ya koma musu tamkar wani jigon samun nutsuwarsu saboda kyawawan halayen da yake ƙoƙarin ɗora su a kai. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙara yin sanyi sosai, rashin son magana da yake da ita ya sake bayyana ƙarara. Dan in ka gan shi yana magana to tabbas karatu ne yake yi masu ko kuma nasiha. Ya koyar da su tsaftar da iya gyaran muhalli wajen zaman su da shi. Dama can mutum ne mai matuƙar tsafta da gyaran jiki. Ganin haka ya sa suka naɗa shi imam ɗin da ke ba su sallah. Ya samu sauyin rayuwa fiye da wanda ya yi a baya, rayuwa wacce babu komai a cikinta sai tsantsar nutsuwa da kwarjini, kamala da kuma cikakken mutuntaka. San baya son hayaniya ko fitina. Ya riƙi tasbihi, istighfari, halila da kuma tilawa alƙur'ani a matsayin abokin hirarsa. Duk da haka kuma baya sha'awar ya zauna shi kaɗai, ya fi son ya zauna cikin mutane. Ai ta hira da shi kuma yana kallon saboda ya karo da kanshi kaɗaici da tunane-tunane. Domin kuwa ɓangaren soyayya Wahidarsa babu abin da ya ragu, kullum sai ƙaruwa yake. A kowane lokaci burinsa shine ranar da zai sake tsayuwa a gabanta a karo na uku a rayuwarsa. Yana jin soyayyarta cikin ɓargonsa. Yana yi mata wani irin mahaukacin so da shi kansa bai san ta yaya zai kamanta shi ba. Walida kam da Ina sun jima da samun sauƙi sosai don kowane dan kwanan su biyu duka aka ba sallama. Soyayya da kuma shakuwa sosai take sake shiga tsakanin su ta yanda cikin su babu wanda ke iya wuni bai ga dan uwansa ba. Barista Safwan ko ya kasa ya tsare wajen kulawa da Gwaggo da Wahida. Tun Gwaggo na jin tsoron al'amarin har ta soma sakin jiki da shi. Kusan kullum sai ya zo gidan, kuma sai ya zo da sabon salon da zai isar masa da soyayyarsa ga Wahida. Amma kash, ita ta kasa fahimtar hakan, a koyaushe ta nemi shi kallon yayanta ne da Allah ya bata kamar yadda tun farko ya nuna mata. Duk da kasancewar ta yarinya mai wayo, ta kasa fahimtar yaren soyayyar barista. Ga wani irin sakarci da shagwaba da take zuba masa a kodayaushe. Ita ala tilas ta sami yaya. Shi kuwa hakan ba abin da yake ƙara masa a zuciya wanda wutar soyayyarta. Dama kamar kullum yana tasowa daga wajen aiki ya nufi wajen sai da snacks da kayayyaki ya siyo mata haɗe da ice cream ya nufo gidansu. Lokacin ƙarfe 3:30 na yamma, Gwaggo na tsaye tana fama da ita ta sauri ta shirya su wuce makarantar Islamiyya. Sallamarsa da ta jiyo a zaure ya sa ta zura da gudu. Gwaggo na kiranta amma ina, ko ɗan kwali babu a kanta ta nufi zauren. Kalbace Asma'u ta mata duk ta babbaje, amma haka ta nufi wajensa tana faɗin oyoyo yayana. Dan da haka take kiran shi. Murmushi ya haɗa da cewa oyoyo anti Wahida ta. Dariya ta haɗa da cewa sannu da zuwa yana, me ka kawo min? Tana bin leda hannunsa da kallo. Babu abin da na kawo miki, na Gwaggo, ya faɗa cike da zolaya.
Tuno baki ce tare da haɗe rai ta ce, "To idan ba ta ciki ba za ka shigo ba?" Dariya ce ta soma koce mishi ganin yadda ta yi magana haɗe da juya za ta koma. Ya saurin rufe bakinsa da bin bayanta. Ko da ya shiga ya samu har da tunda ta jiyo muryarsa ta yi mishi shimfiɗa a tsakar gidan. Ta ajiye mishi fiye wata guda biyu. Cire takalmin shi ya zauna, ta kuma da ta koma cikin ɗaki ta ƙarasa shirinta. Yana zaune suna gaisawa da Gwaggo sai ga ta fito sanye da hijabi na makarantar Islamiyya. "Gwaggo, bari in je sai na biya wa ina, kin ga har yanzu bata zo ba. Kuma Allah malamin da zai shigo duka yake yi idan mun yi latti." "A'a, ban yarda da wannan shiriri ta ba, zauna ki jira har ta zo. Ai lokaci bai ƙarasa ba ko?" Ba tare ta amsa mata ba ta nemi waje ta zauna. Gwaggo ta jiyo suka ci gaba da gaisawa. Sai da ya cire wata 'yar ƙaramar leda da ke cikin ledar da ya zo da ita sannan ya miƙo Gwaggo. Yana faɗin, "Gashi Gwaggo, ba yawa." "A'a, wai Safuwani baka gajiya ne kai kullum?" "Ba komai Gwaggo, albarka nake nema." "To shikenan, Allah ya albarka," ta faɗa tare da miƙewa ta bar wajen ta ƙarasa. Ta ƙasan idanuwa mai da kallonsa ga da ta tagumi tana jiran isowar Inaya. Murmushi ya yi kafin ya ɗago kansa yana faɗin, "Yar ƙanwata." Ita kamar yadda ya buƙata tana kallon sa, fuskar ta ɗaura alamun haushinsa take ji. Dariyar da yake ƙoƙarin dannewa ce ta fito masa ganin yadda ta kumbura. Sai da ya mai isar sannan ya miƙa mata hannu alamun ta zo. Nokewa ta yaɗu da muke kafaɗa. "Haba antuwai da na tuba, ya haƙuri ma." Ya ƙare magana haɗe da sa hannayensa ya riƙe kunnuwansa. Dariya ta kwashe da ita haɗe da cewa, Allah da a makarantar boko mu kake sai ka duka za ka kama kunnuwanka, sai dai ka ji ana sakar maka bulalai a baya. Ai Malam Bello mugu ne." Cike da mamakin jin cewa ashe tana karatun boko ya ce, "Lamawa da kina karatun boko ne?" "Yi mana, ina yi, aji na huɗu." "To me yasa aka koma hutu satin da ya wuce ban ga kin koma ba?" "Gwaggo ce bata biya mun kuɗin PTA ba da na tsintsiya." "Allah dai ya shirye ki Wahida, su da uwar surutu." Gwaggo ta dawo da kwana abinci a ta faɗa tana ɓalla mata rara. "A'a, ba laifinta ba ne, ni ne na tambaya nawa ne kuɗin PTA ɗin." "Kyale ta Safwanu, ka ci abincin ka, ai ba rashin kuɗin ba ne ya hana ta koma. Ka san ko da aka koma satin can ba mu jima da baro asibiti ba. To shine fa na ce a bari ta ƙara jin sauƙi tukunna kafin ta koma, amma insha Allah satin nan tunda ta samu sauƙi za ta koma." Ajiyar zuciya ya ɗaya cewa, "To shikenan, Allah ya kai mu." Tana rufe baki ina ce sallama, miƙewa da ce tana hararta tare da juyar da kanta gefe. Gaishe da su Gwaggo ta yi. Barista Safwan da ke kallon hararar da wuri da ke aika mata ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Lafiya kalau ina, yau kan kin yi laifi. Ana sa dai ka a rufe ki da duka." Murmushi ta yi mai sanyi cike da jin kunyar ta ce, "Ai tsakanin ina da Wahida ta babu haka. Ta yi haƙuri, an ce ta sa na biya wasu su haihuwa. Haddasa shi ya sa." "A to dole a karɓo uzurinki, kuma gaskiya ya sa antin da abban naki." "Lafiya kalau." Ta ba shi amsa a taƙaice don ita bata fiye son surutu ba. Inda Wahida take ta nufa kai tsaye tare da sakalo wuyanta tana dariya ta ce, "Ki yi haƙuri mu tafi kan latti." "Ai latti sai dai ka akala ka a ƙara. Allah kin san ni ke nake jiyewa saboda ke ce matsoraciya mai tsoron duka." "Ina ji ina," ta faɗa tana dariya suka bar wajen. Har sun kusa fita barista ya saki baki yana kallon su ya kira Wahida. Yana faɗin, "Ya ƙanwata, yau ko sallama ba za ki mun ba? To zo ki amshi kayayyakin ki, ni ma tashi zan tafi." "Bari na zo Inaya," Wahida ta faɗa tare da rugowa ta inda yake zaune. Mika mata leda askirim ɗin da ya siyo mata da chocolate ya haɗe da saita bakinsa kusa da kunnuwanta. Da ta duko za ta karɓa ya ce, "Ina son ki da please ki daina ba zuciya ta wahala, kin ji?" Ya faɗa ƙasa ƙasa yadda gogo ba za ta ji ba. Dariya Wahida ce ta karɓi leda tana faɗin, "Kai yaya Safwan, ni ina na ga zuciyarka da ke can ɓoye balle na ba ta wahala."
Allah ka daina sharri, ba kyau. Ta ƙare magana haɗe da miƙa Gwaggo da tana faɗin, ki ajiye mana Gwaggo har mu dawo. Ba zan iya ba wuya. Ai na kika taɓa ganin an yi wa mutum alkhairi ya kasa yin godiya? Owayi da ko sai yaushe zaki hankali? Kai Gwaggo, zan masa fa. Ta faɗa haɗe da turo baki, sannan ta kalle shi. Ta ce, ya Safuwan, na gode. Rufe idonsa kawai ya danga baki ɗaya kallon da yake yi. Kallon da yake mata ya ji jikinsa ya mutu. Ki zo ki ɗauki ice cream ɗin ku sha ke da ina, kada ya narke. Dawowa ce ta ɗau ice cream ɗin kamar yadda ya ce, haɗe da ɗaukar musu alawa guda biyu, sannan suka wuce makarantar. Shi kuma yana biye da ita har sai da ya ga ficewarsu. Tukuna hankalinsa ya dawo jikinsa. Ya rasa wani irin so yake yi wa wannan baiwar Allah. Sallama yawa Gwaggo, sannan shi ma ya fita daga gidan. Bayan fitarsa, kai tsaye shagon Abule ya nufa, dai yanzu kan sun saba sosai. Kamar dai kullum yadda ya saba, sai da ya sai kati har na 1,500. Bayan sun gama gaisa, sannan ya tambaye shi a wace makaranta Wahida ke karatu. Washe baki Abule kafin ya ce, "Wai Wahidan Gwaggo kake nufi? Ina ruwan Wahida, ga wayo ga ƙoƙari ga kuma jan magana." Ɗaura fuska barista ya cike da jin haushi. Ya katse shi yana faɗin, kai malam, ba shi na tambaye ka ba. Sunan makarantar da take karatu kawai nake son ji, amma ka tsaya kana lissafo min abubuwan da ban tambaye ka ba. Allah ya baka yawan rai, lauyan lauyoyi. A nan model ta farkon shigowa cikin gari take karatunta. Ita kuma Islamiyya kaga wata makaranta can gaba da mota, Hafiz ake ce mata, a can take yi. Ya ƙare magana yana nuna masa Islamiyya da suwayi da ke yi. Da yake daga nan ana hango ta. Godiya masa sannan ya bar wajen cike da jin haushin Habule. Bai bar ƙauyen ba sai da ya bincika kalar kayan makarantar da littattafan da 'yan ajin suke amfani da su. Dan ɗaya daga cikin malaman makarantar ne ya ci karo da shi, ya tambaye shi, sai ga cikin sauƙi ya samu duk wani bayani. Ran da zai yi tafiya, tun da safe ya zo gidan su Wahida. Lokacin har ta tafi boko, ya kawo mata sababbin uniform ɗin kakku sun sha guga da takalmi da safa da kuma littattafai. Biro da fensir, jaka da duk wani abu da ɗalibi zai buƙata na makaranta. Haka fannin kayan abinci su biskit, chocolate da sauran abubuwa. Ya mata provision ɗin sosai. Ya sa almajirai suka dinga kwaso su daga cikin mota suna shigar mata da su. Wahida sake da baki gogo a shigar da su gidan su Wahida. Sake da baki gogo ta bi kayan da kallo har aka gama shigowa da su. Sannan shi ma ya shigo har ƙasa ya sunkuya ya gaishe ta haɗe da cewa, "Gogo, to za mu wuce yanzu insha Allah. Na akan hanya ma na kira ce bari na ga mutuniyar." Sai da ta ajiye zuciya sannan ta ce, "Mutuniyar ka kam tana makaranta. Shin wai kai Safuwanu baka gajiya ne da wannan irin hidima haka? Kar fa ka sa na zo na fara tunanin wani abu a kai. Abin ya yi yawa gaskiya." A Gwaggo, wallahi babu wani yawa, kuma ki kwantar da hankalinki. Insha Allah idan na da akwai maganar da nake so ne da ki. Amma dai akan wannan kada ki yi tunanin komai. To ai shikenan, Allah ya tsare. Amin Gwaggo, sai na dawo. To Allah ya kiyaye. Na ya miƙe ya bar gidan, ya so ya wuce wasarin ya latta, amma sai ya ji zuciyarsa ba za ta yi haƙura da rashin ganin Wahida ba. Don haka makarantarsu ya wuce kai tsaye. Wahida tana aji ta hango shi, ako ba ta tsaya jiran izini ba. Ta fice daga cikin ajin da gudu cike da farin ciki. Malam Bello na ganin fitar ta ya kanta da bulala. Zai kora ta aji yana faɗin, "Zaki sha bulala fa, gidan wa zaki je?" Jikin ginin ajin nasu ta laɓe kamar za ta kuka. Har barista ya ƙaraso yana dariya, hannu ya miƙa Malam Bello da ya washe yana kallon sa. Da kallon irin motar da ya fito suka gaisa. Ya ce, "Don Allah malam, ko zan iya ganin ɗalibar ku idan ka amince?" "A to wa kenan?" Ya faɗa cikin rawan murya don ga baki ɗaya duk ya biya ruɗe. Yana ganin ai yau kallonsa lafiya lau kenan tunda ya gamu da wannan ɗan birnin. Nuna inda wai da ke laɓe da mukullin motarsa da ke hannunsa. Da sauri Malam Bello ya kira ta don dama ya ganta tsaye a wajen. Ai kuwa kamar jira take ta wuce, tana tafiya hankali cikin ɗari-ɗari. Saboda tsoron kan malam ya buga mata bulala. "Ja'ira, maza ki taho, kin bar mutane a tsaye." Da gudu ta ɗanyi taho ta tsaya gefen da barista ke tsaye yana kallon ta yana dariya.
Yaya Safuwan, sannu da zuwa, ina kwana? Lafiya lau ƙanwata, kin tashi lafiya? Lafiya lau ya, wai haka gogo ta ce ka ce za ka yi tafiya. In yanzu ma akan hanya nake, ke kawai na zo na gani tare da kyakkyawar fuskar nan taki. Ya ƙare magana tare da zagaye fuskarta da makullin motar da ke hannunsa. Cike da jin kunya a karo na farko tsakaninta da shi, ta sa hannu ta rufe fuskar tana faɗin, kai ya Safuwan. Da gaske fuska tana da kyau? Sosai kuwa, to aikin fi ni kyau. A'a, ka fi ni kyau. Ko ɗaya ban yarda ba, cire hannuwanki sai na gani. Cire hannuwan nata ta tana dariya. Ta ce, to gashi. Saurin dafe ƙirjin shi yayi cike da tsokana na faɗin, ai tun kafin ma a gwada kyan nan naki yanar kamun da zuciya. Ba da wani saurin kuzari. Ba wani ya Safwan, wayo ne kawai za ka yi min. A gaskiya nake faɗa, kina da kyau mana, masha Allah. Shikenan na ji na kuma yadda sarauniyar ƙanwata. Ni yanzu zan wuce, me zaki faɗa min da zai sa na ringa tunawa? Shiru ta yi na mintuna tana nazari. Kafin cike da dariya ta kuruciya ta ce, kawo kunnen ka kaji. Dariyar shi ma ya mata, yana tunanin ko me za ta faɗa mishi. Ya kamar ba zai karo kunnen nasa ba saboda Malam Bello da ke ɗan nesa da su yana kallon su. Sai kuma wata zuciya ta ce yayi yanda ta ce mana. Ko dariya ya sha don ya san abin da za ta faɗa ba zai wuce ɗaya daga cikin shirman nata da ta saba mai ba. Ba zato ba tsammani yanzu ta ce, ina son kaya Safuwan, na Allah ka daina wahalar min da zuciya ta haka. Kusan mutuwar tsaye yana binta da kallo tana dariya. Dan gabaki ɗaya kalaman da yake yawan faɗa mata ne ta ara ta mayar masa. Abin da ko da wasa bai taɓa tunanin sun tsaya a kwakwalwarta ba. Balle har su yi tasirin da zai sa ta iya haddace su kuma ta iya mayar musu da su. Ganin ya yi shiru ya sa ta ɗan buga ƙafar ta cike da shagwaɓa. Ta ce, yaya Safuwan, shi ne ka ƙyale ni?